Alasan nan fa ya zo ya buɗe ƙirji, ya ce duk Gurmada idan akwai wanda ya isa ya daure da yamman nan wallahi. To amma dai Gurmada mun ga alama akwai shiru ne a ciki. Wallahi Alasan ya buɗe ƙirji, ya ce duk Gurmada akwai wanda ya isa ya daure yanzu da yamman nan. Tofa, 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 tofa. Ya ce wai 'yan mata ne fa. Wallahi ya ce 'yan mata ne, ya ce ba kowa, ya ce ba kowa, ya ce 'yan mata ne, ya ce tun daga sama har ƙasa ya daddatse su. Wallahi in ji Alasan. Ya ce akwai wanda ya rage ya taso. Kai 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 kai. Alasan fa, wallahi Alasan. To fa, an fa taso ta lawalin Gusau ɗin fa. Wallahi Gurmada fa sun zama 'yan kallo fa, sun zama 'yan kallo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi Gurmada sun zama 'yan kallo. Ga wata nasha nan, ko zai kama, ko zai kama. To gashi nan shi ma fa, ko zai kama ko ba zai kama ba, ko zai kama ko ba zai kama ba, ko zai kama ko ba zai kama ba. To fa, shi ma za mu gani ne ko zai kama ko ba zai kama ba fa. Autan na Aisha ya fito fa, ko zai yi ko ba zai ba, za mu ga abin da zai faru. To fa, autan na Aisha shi ma fa ya ce yamma alama ba zai ba wallahi. To Allah ya kiyaye dai. Wallahi Alasan ya ce fa 'yan ahau kiɗa ne kawai a koma. Ya ce 'yan ahau kiɗa ne a koma fa, in ji Alasan. Allah ya kiyaye. To ga fa ba alkadiran ko zai yi, ga ba alkadiran ko zai yi, ko zai yi, ga ba alkadiran ko zai yi, ko zai yi ko ba zai ba. To fa, to fa, ko zai yi ko ba zai ba, za mu gani. Ya ce Alasan ya daure, ya ce Alasan ya daure. To za mu gani abin da zai faru a wannan gidan damban yanzu yanzu. To ga damban na Alasan da Bahago Ali Kawoje yanzu yanzu za a yi shi. Alasan, Bahago Ali Kawoje. Alasan, Bahago Ali Kawoje. Alasan, Bahago Ali Kawoje. Bahago Ali Kawoje Alasan. Alasan, Bahago Ali Kawoje. Alasan. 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 Bahago Ali Kawoje. Alasan. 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 Alasan.
Alasan. Bago Alikawoje. Ga damban nan dai. Alasan Bago Alikawoje. Ga damban nan dai. Ya buge Alasan fa. Wallahi ya buge Alasan fa. Bago Alikawoje ya buge Alasan a wannan damban. Ya buge Alasan a wannan damban fa.
Dogon Bagon Zayyanu kenan na ɓangaren Gurmaɗa. Shi ne yake shiryawa. Za su fafata dambe shida. Autan Mamman. Dambe ne da ba a taɓa yin irinsa ba. Ita ce rana ta farko da za a fara wannan dambe. Mu kamar yadda kuke gani, Autan Mamman ne ke shiryawa, za su fafata dambe shida Dogon Bahagon Zayyanu. Muna iya cewa wannan dambe ne na farko, ba a taɓa wannan dambe ba, amma yau gashi za a yi wannan dambe tsakanin Dogon Bahagon Zayyanu da shi da Autan Mamman. Autan Mamman na shiryawa a wannan fili kamar yadda kuke gani. Kamar yadda kuke gani, wannan dambe tsakanin Dogon Bahagon Zayyanu da Autan Mamman ba a taɓa yin sa ba. Watannin baya in ka kira Dogon Bahagon Zayyanu, ka kira Autan Mamman, Dogon Bahagon Zayyanu tsugunawa yake ya ba shi girma. Amma a yau abin ya ci tira, kuɗi ya raba wannan dambe, na riga an taka wannan dambe. Da Dogon Bahagon Zayyanu farmaki mai kyau kan Autan Mamman, amma Autan Mamman ya tare, Autan Mamman ya dafa. Dambe ne mai hatsari, yaro ne mai hatsari Dogon Bahagon Zayyanu, yaro ne mai hatsari Dogon Bahagon Zayyanu, yaro ne mai hatsari. Duba ka gani, Autan Mamman ɗan dambe ne mai wahalar sha'ani. Manya na Dogon Bahagon Zayyanu ma tsoronsa suke, amma yau ga yaron ya tsaya tsaye, zai ba da mamaki a wannan dambe. Ya dafa Autan Mamman, ya kai farmaki, ma Autan Mamman ya daƙile, ya ƙara kawo Autan Mamman farmaki, ya kai farmaki wajen haƙarƙari. Autan Mamman zai hasala. Duba ka gani, duba ka gani, duba ka gani, Autan Mamman ya sa yaron koren guda. Duba ka gani, dambe ne mai hatsari mai kallo, ka gani, duba ka ga yadda Dogon Bahagon Zayyanu nema yake buwa yake. Aya! Duba aya! Autan Mamman ya sallame shi. Ya sallama wa Dogon Bahagon Zayyanu. Ya halaka shi ga yaron kyau take ma ta kallo. Autan Mamman ya sallame shi. Shikenan, ya riga ya sallame shi.
Tuni an riga an taka wannan dambe. Zazu bai kai farmaki ba, Bahagon Abban na Bacirawa bai kai farmaki ba. Eh, suke a tsakiyar fili ki bani mata. Ayya! Zazu ya kai duka, Bahagon Abba ya kai duka. Ayya!
Ba bashi, ba bashi. Ba dukan tsoro.
Ka gani? Bahagon Abba ya iya laushi.
Ba ba dukan banza mana. Sai da tuya ba. Yawa.
Da alama wannan dambe kowa ya tsaye. Ayya!
Ka riga raba mana.
Bahagon Abba, Zazu.
Ba ba ka ne fasa an ka tafi.
Alƙalin wasa ya ce a sha ruwa.
To, lissafin ka lissafi ne. To, ka gani ko?
Zazu.
Ka gaba. Dukan tashi ba tsayawa ba. Yawa. Ya. To, dukan tashi ba tsayawa. To. To. Lissafin ka. To. Gaba yake. To. Yawa, ka tashi da maka. To, gaba yake.
Baby! Ta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Yau 19 ga watan 10 shekara ta 2025 ita ce ranar da aka sanya Garkuwar Cindo zai fafata da shi da White Bamba. White Bamba ɗan ƙasar Poland ne, Shi kuma Garkuwar Cindo ɗan Najeriya, ɗan birnin Kebbi, za a fafata wannan dambe na kuɗi naira miliyan 1 a wannan rana. Kamar yadda kuke gani, ga Garkuwar Cindo nan na shiryawa. Tuni dai Garkuwar Cindo yana naɗe hannu a wannan rana. Za mu tai ga White Bomber. Ko masu kallon mu, kamar yadda kuke gani, White Bomber dai shine daga ƙasar Poland. Tuni ga White Bomber yana shiryawa a wannan fili. Ana naɗe masa hannu. Muna iya cewa bature fara fata kenan na farko mara tsoro, wanda a wasansa na farko da ya zo Najeriya a ƙasa wanda aka yi a birnin Lagos ya buge ɗan yana tula, wanda ɗan dambe ne na ɓangaren Jamus. Wannan White Bomber ya halaka shi a wannan lokaci. To kamar yadda kuke gani dai, gashi nan White Bomber ana naɗe masa hannu a wannan fili. Ana shirya shi za a fafata da shi. Kuma ga yaro nan mai tutar ƙasar Poland. Akwai tutar ƙasar Poland tattare da shi, wanda wani yaro ke riƙe da ita. Sai mu ce Allah ya kiyaye wannan dambe tsakanin White Bomber da shi da Garkuwar Cindo. Garkuwar Cindo kenan na Najeriya ya ɗaga hannu. White Bomber daga ƙasar Poland.
Najeriya da Poland. Subhanallahi. Ga gaba na taka.
To shi kenan masu kallon mu. Aya, ya fara kai kafa White Bomber.
Najeriya da Poland. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah.
Garkuwar Cindo ya kai mai farmaki.
Rabo ta ci. Rabo ya ci. Rabo ya rage sai da shi.
Sai mu ce Allah kiyaye. White Bomber, aya! An hana kisan. Amma da alama an dake shi a ciki. Alƙalin wasa bai ba da kisa ba. An sake busa wajen wasa. Aya, Garkuwa ya sake dukan White Bomber. An sake an halaka shi. An halaka White Bomber.
Ya zo da mutanensa, kuma shugaba ne da yan uwansa. Shi wannan shugaba ne a ɓangaren ciwo na gaba ɗaya Poland, Poland gaba ɗaya sun zo daga Poland, suka ce za su zo su halarci wannan wasan. Don haka ya koma gida, kuma ga tutar Poland a jikinsu, amma hanyar su Garkuwa ba mu gan shi ba. Don haka yana da magana, zai yi magana akan harkar wasanni wanda ya shafi motsa jiki. Ya ce jihar Kano ta burge shi, kuma sun ji daɗi da jihar Kano.
Just like representing Polish Judo Federation, I very, very want to thank you everybody who
Yanzu abin da ya gaya muku, idan ba ku ji ba, ya ce ya gode ga mutanen kuma godiya ga mutanen jihar Kano, sannan kuma ya gode wa jihar Kano, sannan kuma ya gode da kuma ba su dama su ma 'yan ƙasar Poland suka shigo wannan wasa na dambe na Najeriya. Sannan kuma ya ce da ikon Allah shi ma zai kama za a je ƙasar Poland a buga dambe, saboda shi ma ya ce yana alfahari da wannan wasan da aka yi don ci gaban wasa. Ya ce wannan ɗan Poland shi kaɗai ne wanda ya fito daga Poland ya zo ya yi al'ada irin ta 'yan Afirka. Da aka ce kuma da ya samu jihar Kano, ya ce za a yi a jihar Kano, to ya ji daɗi, yana godiya kuma yana fatan cewa Allah ya ba su sa'a. To ban samu ba, ba su samu sa'a. Shi ne mataimakin president na Jido na Federation ne Poland. Ya ce kuma sun kawo al'ada ta gargajiya ta sports, sun shigo ta sport, kuma suna fatan da cewa daga yau suna yin da yau sauran ƙasashe na duniya za su shigo cikin harkar dambe, don dambe ana sha'awarsa a duk duniya, ana kallon dambe, suna Poland suna kallon dambe. Yau ga shi sun zo Najeriya kuma za su kalli dambe da ɗan Poland. Da haka suna godiya, suna godiya. Ubangiji Allah ya sa a yi lafiya a ƙare lafiya. To, mun gode.
Zaki. Ungo kai. Ta.
Ai, ka san me problem din?
To, ga na bana masu kallo sauraron mu, za a taka turmi da farko tsakanin ɗan Aliyu daga ɓangaren a Jamus, shine mai a wando mai kalan ruwan sojoji, sai kuma Ilele shagon garkuwar mai caji shine mai jajajen wando. Ga daban na taka turmi na farko a kai tsaye daga Maraban Nyanya, gidan Idris Bambarewa. To, ga daban nan ɗan Aliyu Jamus a Ilele da kuma kudu. Ga daban nan Ilele shagon garkuwar mai caji, Ilele ɗan Aliyu. Ga daban nan Ilele. Hey! To, ga sunan dai suna ta shawarwari a wannan dabban. Za a yi rugo-rugo tsakanin Ilele da shi da ɗan Aliyu Zaki. To, ga dabban nan dai. Ilele ya riga buga kasa. A yana addu'a da dubara. Ilele ɗan Aliyu. Ilele ɗan Aliyu. Ilele ɗan Aliyu. To, ga dabban nan an dawo. Ilele ɗan Aliyu. Ilele ɗan Aliyu. Ga dabban nan. Ɗan Aliyu Zaki Ilele. Ɗan Aliyu Zaki Ilele. Ɗan Aliyu Zaki Ilele. Ɗan Aliyu Zaki Ilele. Ga dabban nan. Ɗan Aliyu Zaki Ilele.
Autan Aisha sai kana neman suna. Junior Ramadan, Autan Aisha, Junior Ramadan, Autan Aisha, ai kawai. Junior Ramadan, Autan Aisha. Na kalle, ina na kalle? Na kalle ka gyara wancan wurin da Allah. Kallon da ba zai zanna ba, ku koma baya da Allah. Kai kuma da ba. Junior Ramadan, Autan Aisha. Junior Ramadan, Autan Aisha.
Ka san da akwai mai gurin fa.